Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abduka wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jama'a barkanku da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. A yau mun zo muku da sirri na kiranye. Wannan sirri ne na kiranye wanda duk mutumin da ya guje ka ko ta guje ka ko ya guje ki, ya daina kula ki, ya daina ɗauka wayarki, ya daina miki kula ki, ya daina miki komai. To wannan sirri ne wanda in dai an yi shi insha Allahu za a samu yadda ake so. Ƙwarai da gaske. Yadda wannan sirri yake, kamar yadda kuka gani, Allahu, Allahu shine aka rubuta. Duk da yake na ga na ƙasan nan bai fito sosai ba, to amma dai shine aka rubuta. Allahu ne gaba ɗaya. Sama kuma gashi na rubutun bai ɗan fito gaba ɗaya ba, Bismillah ce. Bismillah ce aka rubuta sama. Inna ya ɗan fito kaɗan kaɗan ɗin nan. Yauwa, to kamar yadda kuka gani wannan ainihin rubutu ana yin sa ne a jikin allo na ƙasa. Allon ƙasa za a samu. In aka same shi sai a rubuta kowace kusurwa gashi nan za a rubuta. Sai a sa sunan wanda ake so, amma sunan yadda aka sa kamar yadda kuka gani ɗin nan kwatankwacin haka za a sa sunan. Kuma sai an sa sunan sannan za a rufe hatimin. Wato idan ka zagayo hatimin sai ka ƙyale ƙofar. In aka ƙyale ƙofar bayan an sa sunan sai a rufe ƙofar. Da yawa mutane suna karya hatimi. Ko kuma irin wannan abu na mallaka haka. Duk abin da ka zo ka sa suna bayan ka rufe, to ai shi kenan ka ɓata aiki. Ba yadda za a yi ɗaki a kulle mutum ya ce sai ya shiga. A kulle yake ba inda za a shiga, dole sai an buɗe ƙofa. To saboda haka lallai a kula sosai wajen buɗe ƙofar nan. A duk rubutun da mutum zai wanda ake sa suna. To idan an rubuta a jikin wannan allo na ƙasa, amma allon ana so farar ƙasa ake so a samu. Farin yashi mai kyau. Ƙwarai da gaske in ma akwai na teku kamar yadda tunda mu nan kusan yawanci da na teku muke ko kuma dai wanda yake ingantacce. Yauwa to sai mutum ya samu ingantacce kamar na teku haka. Sai ya rubuta shi a jiki. In ya rubuta sai ya kama wurdi. Turaren wuridin kuma shine aƙarabu. Uƙurabu ake ce masa ba aƙarabu ba, uƙurabu. To yadda ake idan an gama wannan zana hatimi sai a istigfari, la ilaha illallah, salatin annabi ɗari ɗari. Sai a kama karanta Yasin wal Qur'anil Hakim har izuwa sura. Kowace kusurwa za a karanta ƙafa uku. Kowace kusurwa, amma duk in aka zo mubin, duk inda aka zo mubin sai a tsaya a maimaita wannan aya ta mubin ɗin sau 66. Sai kuma a yi ya Allahu, ya Allahu sau 66. In aka yi sai a ce wane ka zo in ji ni. In kai ne za ka yi wa kanka, in ke ce za ki yi wa kanki, to haka za ki ce wane duk abin da kake ka zo in ji ni. Idan kuma yi ma mutum za a yi, to yadda ake cewa wane ka zo in ji wane. Wane a duk inda kake ka zo in ji wane. Ko kuma wane duk inda kake ka nemi wane ko ka nemi wance. Ko ki nemi wane. To haka ake yi. Kowace kusurwa haka za a yi ta yi. In aka zo kusurwar gabas haka za a yi mubin Yasin ɗin nan. Duk mubin aka zo sai an tsaya an yi karanta ayar sau 66, an yi sunan Allah sau 66. Sannan kuma sai an kira sunan wanda ake so ya zo a ƙara maimaitawa a kira sunan shi. To haka za a yi har mubin guda bakwai ƙarshen sura kenan. Sai a ƙara kamo wata surar, ita ma a haka za a yi ta. Sai a ƙara kamo wata, ita ma a haka za a yi ta. An yi na gabas sai a koma kudu, ita ma haka za a yi. Duk mubin in aka tsaya sai an karanta waɗannan abubuwa. To haka za a yi. In an gama a koma yamma, in an gama a koma arewa. Shi kenan aka gama sai a je a samu abin sadaka a yi sadaka. To insha Allahu in aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, kwana 3 ko kwana 7 ko kwana 9. To duk inda mutum yake, duk gudun da ya yi insha Allahu sai ya dawo.
Kuma abin yanka ana samun abin yanka a yanka, amma ba shi da ƙa'ida, daidai gwargwadon iko ake so a yi. Da kuma abu mai zafi. Duka ana son a yi wannan in sha Allahu. Sannan idan mutum ya kammala, kullum in ya kammala zai wannan istigfari, la ilaha illallah, salatin annabi. To in sha Allahu wannan sirrin da an yi shi za a ga biyan buƙata. Kiranye ne na yankan shakku. In sha Allahu ta'ala. Za ku ji bayanan namu yana tafiya haka, to dole ne sai an fito da komai an bayyane saboda kar wani ya zo bai gane ba. Ƙwarai da gaske Allah ya taimake mu. Masha Allah.